بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawarin cewa wasu abubuwan da suka kasance ba su fito fili ba, za mu bayyana su ta hanyar yin bidiyo. Abu na farko da nake so in bayyana shine al'aksul naqid, al'aksul mustawi, kafin mu je aksul naqid. Aksul mustawi, kamar yadda muke gani, wadda muka riga muka yi bayani a kansa a baya, to abun da yake faruwa shine, abun da aka ce shine a aksul mustawi, abun da ya za ka yi ka samar da akas ɗin, sai yake cewa to menene aksul mustawi ɗin shi kansa? Yake cewa tahwilu tarfayil qadiyya, shine ka canza ɓangarorin qadiyyan guda biyu. Ta yaya? A qadiyya hamliya, kamar yadda muka sani, muna da abun da yake mawdu'i ne kamar wannan, shine mawdu'i, shine insan. Muna da kuma abun da yake mahmuli ne kamar natiq. Dan haka zaka ɗauki mawdu'in ka sai ka dawo da shi, ka mai da shi mahmuli, shine sai muka ɗauki insan sai muka sanya shi ana. To zaka ɗauki mahmuli kuma wadda shine natiq, sannan sai ka dawo da shi ka sanya shi a matsayin mawdu'i, shine muka ɗauko natiq muka sanya shi anan. Yanzu me ya faru? Abun da muka yi shine mun ɗauki mawdu'in wannan ƙadiyya ta farko mun mai da shi mahmuli, mun ɗauki mahmulinta mun mai da shi mawdu'i. Mun yi faƙara na farko a cikin ta'arifin, shine mene? Tahwil tarfayil qadiyya. Sannan sai abubuwa guda biyu da suka rage, shine ma'a baqa'ul kaif. Dama an ce kaif shine mene? Shine in mujiba ce ta zauna a mujibanta, in saliba ce ta zauna a salibanta. Wannan qadiyya ce mujiba kulliya, dan haka wannan ma za ta zama mujiba ce. Dan haka shi yasa anan sai ya zama ban sa adat ba, ban sa komai ba, saboda a ƙarshe za mu zo mu sanya ya zama ba'ad misali, sai ya zama mun ce ba'ad. Yanzu anan da muka ce kullu insanin natiq, mun ɗauki mawdu'i mun dawo da shi mahmuli, mun ɗauki mahmuli mun dawo da shi mawdu'i. Dan haka yanzu wannan ita ce asal, wannan ƙadiyar ita ce asal. Sannan wannan kuma ta biyu ita ce aks, ita ce akasin da muke buƙatan musamar, kamar yadda ya yi mana bayani a aksul mustawi. To in mutum ya yi haka ya duba cewa zai ga cewa wannan kullu insanin natiq ƙadiyya ce wacce take gaskiya ce. Sannan ba'adun natiq insan, wannan ƙadiyya ce wacce take ita ma gaskiya ce. Don haka mun kiyaye dukkan abubuwan da ya buƙata a gare mu, shine mun canza ɓangarorin ƙadiyyan, sannan kuma wannan mujiba ce, wannan ma mujiba ce, kaif na nan yadda yake. Sannan kuma sai na uku shine baqa'u sidiq, wannan gaskiya ce kamar yadda wannan ma take gaskiya ne. To wannan a taƙaice shine abun da ya shafi yadda tahwilin aksil mustawi yake. Sannan to daga nan ne sai mutum ya tafi, dama akasin da aka ce ka samar din wannan kenan. Don haka tunda mun samar da akasin wannan, za mu ɗauka sai ya zama mun je mun tabbatar da cewa gaskiya ne ko ƙarya ne. In ya tabbata cewa gaskiya ne, sai mu ɗabbaka ka'idan aksul mustawi da muke da shi, shine idan akasi ya zama gaskiya, to asali ma zai zama gaskiya. Wannan shine kamar yadda ya riga ya gabata insha Allahu ta'ala. A nan gaba kuma za mu yi magana akan al'aksun naqid insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.